Ko ku an tara su miliyar kaza na, ka kawo bidiyo ka faɗi mu sha. Munafukan Allah. Amma sai wasu bayan Allah su to suna aiki ga 'yan ƙasa don ci gaban ƙasa, don ci gaban al'umma. Don kuna karnan farauta 'yan siyasa, sai ku zaka a hukka ku ta haushi. Wai kuna ganin wai da wannan za ku iya ɓata wannan gwamnati. Yaya za ka ɓata abin da Allah ya gyara? Za ka wahal da kanka ne. Saboda haka ku zubar da makamman faɗa, ku yi ma ƙasan ku fata alkhairi, ku yi ma shugabannin ku fata alkhairi. Za mu ci gaba da kawo muku ci gaba da ayyukan da ake na ana yi yanzu haka a ƙasar Nijar. A shiya mu jiya ma an buɗe sabon kamfani na Ridi Nijar. Za ni zo muku da bidiyo a kai.
Daga Makka zuwa Madina shekara na da 1447, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan Oktoba miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2025. Ga cikakkun labaran na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku cewa a ranar yau ina Litinin ne ministan ke kula da sha'anin ilimi mai zurfi, Farfesa Farmo Mumuni, ya jagoranci ta sakeyar motoci 17 makile da kayayyaki na 'yan makarantar boko, musamman ma ɗalibai da ke karatu a makarantar koyarwa kan abin da ya shahi wato aikin hannu da fasaha, ma'ana école professionnelle. Wannan na da cikin tsarin gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Tchiani, domin ganin cewa ɗalibai sun gudanar da karatun su cikin tsari da tsanaki da kuma kwanciyar hankali. Fatibu Bakar Ada na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Manyan motoci 17 da dakon kayayyakin karatu na ɗaliban makarantun nan boko, musamman ma wanda suke karatu a ɓangaren fasahar ayyukan hannu, a ƙarƙashin shagoranci minista mai kulawa da harkokin ilimi na ɓangaren fasahar ayyukan hannu da magatakardansa, ƙungiyoyin malaman makarantun nan boko da kuma ƙungiyoyin iyayen yara ne waɗannan motocin suka tashi zuwa jihohin ƙasar ta Nijar domin kaiwa waɗannan littattafan na karatun ɗaliban makarantun nan boko masu karatu ɓangaren fasaha dabarorin ayyukan hannu kakin koma makaranta da za a yi a ranar 15 da wannan wata na Oktoba. A lokacin da yake jawabin nasa, minista mai kulawa da fasahar ayyukan hannu Farmo Mumuni ya ƙara da cewa godiya mai tarin yawa zuwa da magabatan ƙasar Nijar, musamman ma shugaban ƙasar Nijar Général d'Armée Abdourahamane Tiani, Firaministan sa Ali Muhammad Lamine Zeine, da ƙoƙari, guri da kuma ƙudurin da suka saka a gaba na ba makarantun nan boko muhimmanci mai tarin yawa. A lokacin da yake jawabin nasa, magatakardar ofishin minista mai kulawa da harkokin fasahar ayyukan hannu shi ma ya taɓa batun cewa wayannan motocin 17 wayanda ake gani da suka tashi zuwa rarraba littattafan karatu da ɗaliban da ke karatu ɓangaren fasahar ayyukan hannu, wanda za a rarraba su a cikin jihohi, musamman ma jihohin da suke nesa da kuma dukkan faɗin jihohin ƙasar ta Nijar. Jihohin da suke nesa kama jihar Agadez da kuma jihar Tarifa, wayannan littattafan za su kai kaki lokacin shiga makaranta. A nasa ɓangare dai, Kimba Yahaya Iliyasu shine magatakardar ƙungiyar nan ta Ben ya ƙara da cewa dai alkawalin da shugaban ƙasar Nijar Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya ɗauka ya cika, tunda a wannan shekarar za a samu sauƙi da sassauci da ɗaliban makarantun nan boko har zuwa iyayensu a ɓangaren littattafai, inda ya ƙara da cewa wayannan kayayyakin lalle su a gaban su motocin sun tashi inda za a rarraba su a cikin jihohin ƙasar Nijar, musamman ma a ɓangaren makarantun nan boko na gwamnati, wanda kowane ɗalibi zai samu littattafansa wanda zai ba shi damar yin karatu a cikin kwanciyar hankali. A taƙaice dai za a iya cewa batun koma makaranta na shekara 2025-2026 wanda za a yi a ranar 15 da wannan watan na Oktoba, komi ya kammala a ɓangaren gwamnati, a ɓangaren littattafan karatu da kayayyakin da za su taimaka ma ɗalibai su yi karatu a cikin kwanciyar hankali za su isa a dukkan faɗin jihohin ƙasar ta Nijar.
Har yanzu kan mutum.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau Thulatha, yau mardi ce 21 ga wata na huɗu na musulunci, Rabiu Thani, hijira 1447, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 14 ga wata na 10 Oktobar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci hakikan kun ga motoci guda 17 makare da kaya na yara 'yan makaranta 2025-2026 da za a tayar da karatu gobe insha Allahu. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée, Président de la République du Niger, ya sauke nasa nauyi.
Ya hahaɗa dukkanin abin da ya kamata a haɗa na karatun yara. Kuma kamar yadda kuka ga wannan bidiyo, an tura waɗannan kayayyaki a kowace jiha ta Nijar, birni da ƙauye, domin a raba ma yara don su shiga a cikin makaranta su samu sauƙi wato na yin karatu wato a cikin lakwalkin ne. Allah ya saka masa da mafificin alheri. Su kuma matasa waɗanda suke makaranta, waɗanda aka baku, za a raba muku waɗannan kaya, ku yi amfani da waɗannan kaya da gaskiya, ku nemi ilimi, ilimi mai kyau, ku dage ku yi karatu. Abin da ake fata, Allah ya taimake ku, Allah ya muku jagora, Allah ya ƙarfafar da ku, kuma Allah ya ƙara muku ilimi mai albarka. Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasarmu ta Nijar. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙoƙari wanda wannan gwamnati mai albarka take yi, kuma tana ci gaba da yi. Ayyuka ga sunan kala-kala ana yi a jamhuriyar Nijar, amma ko da wani lokaci karnan farauta 'yan siyasa, karnan farauta Turawa ba sa ganin waɗannan ayyuka da wannan gwamnati mai albarka take yi. Ko da wani lokaci ƙoƙarin suka su shafa ma wannan gwamnati kashin kaji. Alhali duk abin da Allah ya gyara babu wanda ya ɓata shi. Kuma alhamdulillahi talakawa sun san inda ake. An wayi gari talakawa sun fahimci inda ake. An wayi gari talakawa sun san aikin da ake yi. Da haka babu iri yanda wani mutum zai zo da yawun baki ya juyar da tunanin al'umma daga turba wadda take mai kyau. Kaga a shekaran jiya Madan Raki Jarmakwai da mamburkinsu sun tara ainihin wato manema labarai, kuma an ba da labarai da rahoton ne game da dukiyar da aka samu a ƙasar Nijar ta ɓangaren taimako na Fonds de Solidarité ɗin. Kuma alhamdulillahi mutane suna nan suna ci gaba da basuwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da kuke kama mu ƙasar ku kuma domin a gina ƙasa. Ɗan ƙasa yana da hanyar da zai kama mu ƙasarsa domin a taimaki al'umma. Idan ba ku manta ba, muna yara, maternité wannan ga ta Tasigi ta garin Tawa. Kun san ko ne ya jagorance ta, ku yara? Wanda ya jagorance ta Tanja ne. Tanja Mamadu shine ya ce ya kamata aka yi kasafi, aka ga al'ummar garin Tawa da kewaye, aka ce kowa shi ba da dala 20 20, dala 20 20 na aka gina maternité ta, watakila cikin an ka aihe ka. Saboda girman Allah, dala 20 ba ta yi albarka ba. Eh, kai na ɗan ƙasa ka taimaka ma ɗan uwarka, aka taimaka aka yi aikin, har mata suna zuwa suna aihuwa. Wallahi ko ka mutu kana da lada. Wannan shine ake ce ma sadaqatul jariya, sadaka mai gudana. Eh, sadaka mai gudana, ko a yi makaranta, ko a yi asibiti, ko a yi rijiya, duk abin da ka sa gudunmawarka a ciki, wallahi Allah yana baka lada. In dai muddin wannan abu yana nan ana amfani da shi, to kana nan kana samun lada ila yawmil qiyama. Ka gani? Ashe an daɗe ana ba da gudunmawa. Kuma yanzu kaga wannan gudunmawa gashi ta hito ta yi bayani, hankali 'yan ƙasa da yawa ya kwanta. Sun fahimci ashe ga yadda aka samun kuɗin nan kuma ga inda ake kashe su. In aka ɗauko Burkina, aka ɗauki Mali, ka duba ka gani, mu cikin shekara 2 na an ka samu miliyar 26, kamar da ta yi bayani kwanan nan baya a asambile. Amma ita Mali, a biga Burkina da Mali, cikin shekara guda ka san ko sama ga miliyar 400 an ka tara cikin shekara guda, sama ga miliyar 400. Amma wai ka ga wai ɗan Nijar ya to shina haushi, shina magunguna, wai ana ba da kuɗi. Kuma kuɗin ga sunan, ga ayyukan da aka yi da su. A can baya ai zamanin ɗebe muku kuɗi ga kwantar, ai zamanin ɗebe muku kuɗi ga salula, ai zamanin ɗebe muku kuɗi ga kaza, babu ta hanyar da ba a tatsa kuɗi gare ku. Ina son bidiyo ƙwaya ɗaya ka kawo shi inda an ka taɓa ce muku ga abin da an kai ga kuɗin ko ga keskin da an ka kaɗa wa'annan kuɗi. Can da ba ku da wayo na, can da ba ku da bakunan magunguna na, koko munafunci na ake wai da zuciyoyinku. Yanzu gashi sai a ce maka kaza an ka samu, kuma za a zo a yi aiki kaza da su. Saboda girman Allah, ba za ka yi ma wannan gwamnati adalci ba. A baya an yi tatsa kuɗi a cikin salulun ne ga mutane, in za ka yi har 20 ana ɗebe dala 10, dala 5 ga kwantarkin nan ga duka. An ka aza TVA, 'yan karnan kuɗi ne aka matsa ga mutane, ba a taɓa faɗa muku ga keskin da an ka sa su ba kuma ga aikin da aka yi da su. In an taɓa, na ƙalubalance ka, ka kawo mana bidiyon da an ka taɓa cewa kuɗin ga da aka samu na salula ga ayyukan da aka yi da su, ko an tara su miliyar kaza na, ka kawo bidiyo ka faɗi mu sha. Munafukan Allah. Amma sai wasu bayan Allah su to suna aiki ga 'yan ƙasa don ci gaban ƙasa, don ci gaban al'umma. Don kuna karnan farauta 'yan siyasa sai ku zaka a hukka ku ta haushi. Wai kuna ganin wai da wannan za ku iya ɓata wannan gwamnati. Yaya za ka ɓata abin da Allah ya gyara? Za ka wahal da kanka ne. Saboda haka ku zubar da makamman faɗa, ku yi ma ƙasan ku fata alkhairi, ku yi ma shugabannin ku fata alkhairi. Za mu ci gaba da kawo muku ci gaba da ayyukan da ake na ana yi yanzu haka a ƙasar Nijar. A shiya mu jiya ma an buɗe sabon kamfani na Ridi Nijar. Za ni zo muku da bidiyo a kai. An yi musu soro hawa uku. An gyara a cikin babban birnin Yamai. Wannan gwamnati ce mai albarka ta yi wannan. Duk ba ku ganin wa'yan abubuwa saboda kuna munafukai.
To mu ba wannan a gaba gare mu ba. Ɗan ƙasa kake, ka to kai ma ƙasar ka fata alkhairi, ka zub da makamman faɗa, kai ma ƙasar ka addu'a, wanda duk Allah ya bawa ya bashi na, kuma wallahi babu wanda ya iya amshewa in ba Allah ya ka lokaci ba. Babu abin da kun ka iya yi. Wannan magana kullum muna maimaita muku ita. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ba ku iya ɓata komai, duk abin da kaga Allah bai ɓata ba, to duk duniya in ta taru babu wanda ya ɓata shi. Da haka kakka wahal da kanka, ka kwana da baƙin ciki, ka tashi da baƙin ciki. Mu kan bayani sai mu yi shi dare da rana, in dai an kai aiki alkhairi a ƙasar Nijar, ijiya muna gani, kunnen muna ji, to wallahi sai mu zo mu yi bayani. Kai in kaga sharri ka kai bayani, mu ba mu hana ka ba. In har ka gane shi sharri, to ka kai bayani, ba wanda hana ka. Au, amma mu alheri kullum in mun gane shi, sai dai in shi zai sai yawo ka faɗi duk abin da zaka faɗi akan mu na cin mutunci, wallahi za mu ci gaba da faɗin alkhairi wannan gwamnati mai albarka. Kuma gashi na alkhairai muna gani kuma muna faɗi. To kai in baka ganin alheri, sharrin suna kaka gani, ko ka ce suna yi ba daidai ba a faɗa musu, to kai ka hito ka faɗi inda sun kai ba daidai ba, al'umma su jiya. Baki da kenan. Ka kawo kyamarar ka, ka ce ga abin da aka yi wanda ba daidai ba, gwamnati ta gyara, ɗan ƙasa kake, wa hana ka? To don me zaka ce ni sai na ci? Kuma ni ban gani ba. Ni ban gani ba, to don me zaka ce ni sai na ci? Kai da ka gani, ka hito ka kawo kyamarar ka, ka ce ga abin da gwamnati ta kai wanda ba daidai ba, a gyara. Ɗan ƙasa kake, shawara ta ka ba da, in wa'azi na wa'azi na kai, to sai kuma mi? Saboda haka abin da muke kira al'ummar musulmi su fahimta, wa'annan bayan Allah da kuke ganin su, wallahi karnan farauta 'yan siyasa na. Suna kenan dare da rana suna haushi a cikin yanar gizo, kuma 'yan siyasa ke baya gare su suna zuga su saboda su yi zamanin shan romo tare da su. Wannan shine kawai makasudi. Da haka ko da wani lokaci zaka ga in magana mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani yayi, sai an canza mai ita, da su da 'yan jaridu sai an juya ta a maishe ta ba wadda ake ba. Ai da hankalinku da kunnen ku kuna ji, ga abin da aka ce kuma su ga abin da za su cewa. Wannan ga nuna maka cewa mutumin ga mai kishin ƙasa na. Shi wannan zai zakkuwa shi ce maka shina tare da kai, ko shi zai zakkuwa shi ce maka a tare da kai shi yanzu gana da ga abu bai kyau ba. To mina na ya gani wanda bai yi kyawu ba da ya ce zai komawa baya? Shi wani abin da gani wanda bai yi kyawu ba. Yesu sai a karanto mai goma irin wa'annan wa'anda an kai baya da shi ana shan romo tare da shi kuma bai taɓa cewa komi ba. Saboda haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka buwayar da shi, Allah ka zame masa jinsa, Allah ka zame masa ganinsa. Duk abin da zai aikatawa na alkhairi, Allah ka shiga a cikin wa'annan al'amurra. Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar, talakawan Nijar, Allah ka cusa a cikin tunaninsa. Duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar, talakawan Nijar, ko an ba su shawararsa da shi da dukkan mambobinsa, Allah ka goge su daga tunaninsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Sozawan mu, Allah ya ci gaba da taimakon ku, Allah ya karfafe ku, Allah ya ba ku nasara ga kan makiya, Allah ya ci gaba da ba ku nasara akan makiya. Waɗanda suka rasa rayukansu daga cikin ku, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya zame musu gata a cikin iyalansu. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.